Wani hadisi da muka ji, kamar da kuka ji shi, Imamu Muslim ya ruwaito shi, kuma hadisi ne tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar da muka sha faɗa a baya, in dai har Imamu Muslim ya rawaito hadisi sai aka samu wani na ƙasa da shi ya rawaito a wajen martaba ta inganci, to Muslim ɗin za ka faɗa sai ka yi shiru, ba ma sai ka faɗi sauran ba. Amma in ka faɗi sauran ba ka faɗi Muslim ba, to ka rage wa hadisin daraja ai. Hadisin da ya fi kowanne gangariya shine wanda Imamul Bukhari duka suka yi tarayya suka rawaito. Daga shi sai wanda Imamul Bukhari ya rawaito shi kaɗai, daga shi sai wanda Imamul Muslim ya rawaito shi kaɗai, daga shi sai sauran. To in dai har an samu Alimamu Muslim ya rawaito, to sauran ashabu sunan idan suka ruwaito sai ka faɗe su sai ka bar Muslim ɗin, to ai za ka sa mutum sai ya ƙara bincike. Amma in ka ce Muslim ya ruwaito, ba sai an ƙara bincike ba, magana ta ƙare. An fahimta? Shi yasa mala ya ce wa qassara man azahu ila Abi Dawud wahda. Duk wanda ya jingina hadisin ga Abu Dawud kuma sai ya shiru, a to wannan ya rage abin da ya kamata yi. A cikin hadisin nan mun ji kalmomi na ri'aya. Ar-ri'aya shine ar-ra'i, wato kiwo kenan, shine alqiyamu ala sha'nil mawashi. Da ya ce naubati, annauba shine ad-daura, ana zagaye akan wani abu, ayi wannan ayi wannan sai ya dawo kan wani, shine annauba. Ana amfani da shi akan duk abin da ake karɓe karɓe. Ana amfani da shi akan mata, in mata suna da yawa a wurin miji, to ranar kwanan wance sai a ce naubati, ranar kwananta. To haka kuma su ma masu kiwo waɗanda suke karɓe karɓe, in aka zagayo kanka to ranar aikinka sai a ce nauba, naubatu fulan. Rawahtuha ma'anansa shine radattuha wa arja'tuha ila makani mabitiha. Al'ashi shine akhirun nahar. Wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Al'ashi shine yamma, amma can ƙarshe ƙarshen yamma. Wannan hadisi wanda ya sahabin da ya rawaito shine Uqba ibn Amir. Ba mamaki wannan shine farkon hadisinsa da muka ji a cikin wannan littafi. Uqba ibn Amir sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wanda ake masa alkunya da Abu Hammad. Cikakken sunansa Uqba ibn Amir ibn Abs ibn Amr ibn Adi al-Juhani al-Misri. Yana ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka yi masa mubaya'a farko-farkon zuwansa Madina tun a shekara ta farko bayan hijira. Kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai da suke da matuƙar ƙoƙari da sha'awa wajen neman ilimi. Don haka ya samu ilimi mai yawa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da na hadisi kamar yadda muke ji a nan ya rawaito, da kuma na Alƙur'ani. Yana daga cikin sahabbai da suka iya karanta Ƙur'ani kuma suke da murya mai daɗi, kuma yana da fasaha ta magana, kuma yana da fiƙihu na fahimtar addini. Yana daga cikin sahabbai da suka iya lissafin rabon gado, kuma yana daga cikin waɗanda suka ƙware a larabci wajen iya waƙoƙin Larabawa. Uqba ibn Amir tun yana ƙarami ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, shi lokacin yana cikin masu kiwon tumaki na iyayensa. Da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, kawai sai ya bar dabbobinsa ya gudu ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce da shi, na zo ne in yi maka mubaya'a. Don shi da kansa yake faɗa kamar yadda yake cikin Muslim, qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata wa ana fi ghanamin li ar'aha fataraktuha thumma dhahabtu ilayhi. Ce sai na bar dabbobin kawai na tafi wurinsa. Fa qultu bayi'ni, ya ce kamun mubaya'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya'tuka alal hijra, na maka mubaya'a amma ka karɓi mubaya'a ta da sharaɗin cewa za ka yi hijira, duk inda na je za ka bi ni. Ya karɓa.
Sannan yana daga cikin sahabbai wanda suka zama ashabu suffa, waɗanda da aka zo ana zaune a Madina ba sa da wurin zama, ba sa da gida, ba sa da masauki, don haka sai suka zauna a masallaci. Masallaci suke kwana, a nan suke wuni. In an tashi da safe su tafi hidima ta addini da 'yan sana'o'i, in an dawo kuma su kwana a masallaci. Suna da kusanci da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. In an samu abinci an yi, sai a zo a kawo a basu. Sauran mutane bayan Allah a cikin gari, idan sun dafa, wanda yake so ya bada wani abu na sadakan abinci sai zo ya kawo musu. Su ne ake ce musu ashabu suffa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zo wani lokaci ya keɓe su ya musu karatu su kaɗai, kamar yadda Uquba ɗin yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya same mu, mu nahnu fi suffa, ya zo ya karanta mana wani hadisi da yake kwaɗaitar da mu akan masallaci da zuwa masallaci, ce wayanda suke wajen nan da suke takowa lada mai yawa ne tare da su, to ballantana ku da kuke zaune a cikin masallacin. Kuma yana ɗaya daga cikin zaratan sojoji idan aka je yaƙi, yana ɗaya daga cikin arruma waɗanda aka yi sa su a tsawon gaba, waɗanda suke sharp shooters. Idan aka zo yaƙi su suke fara yin harbi, saboda Allah ya ba shi baiwa ta iya seti. Kuma ya ci gaba da yin jihadi har tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ci gaba da zama cikin rundunonin musulmi lokacin al-khulafa'ur rashidun. Ya yi zamani da dukkansu guda hudun nan. Zamanin Abubakar da ya ce mutane su fita jihadi sai ya fita. Don haka ya je an yi Fathu Sham tare da shi, an yi Fathu Misir tare da shi, kuma ya kasance tare da Muawiya lokacin da aka yi Siffin. Daga ƙarshe sai ya koma Masar, ya je gina gida ya zauna a can. Sai ƙarshe-ƙarshen khalifancin Muawiya kafin Allah ya masa rasuwa a Masar ɗin, kuma a Masar ɗin aka binne shi. Akwai inda kabarinsa yake da masallaci yanzu da aka yi a kusa da gidansa, inda ake ce mishi masallacin Uqba ibn Amir. Ya rawaito hadisai guda 55 daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ciki akwai guda bakwai a cikin sahihain, sauran kuma a cikin sauran kutubu sunna. Ya yi wafati ne shekara ta 58 bayan hijira. In ba ku manta ba, shekara ta 58 shine shekarar rasuwar Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare su gaba ɗaya. To wannan dai a taƙaice shine Uqba ibn Amir.